A wancan labarin mun tsaya ne inda aka buƙaci Nazi ya kawo zuciyar mahaifiyarsa, sannan aka ba shi kwana 3, idan bai kawo ba zai haukace ko kuma ya mutu. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Bayan ya bar wajen bokan nan ya taho gida, ya tarar da mahaifiyarsa tana zaune ta dafa mai abinci tana jiran dawowarsa. Damuwar da Nazi yake ciki bai ma iya ɗaga ido ya kalli mahaifiyarsa ba. Shigewa ɗaki ya je ya samu guri ya zauna, ba abin da ya iya yi sai tunani. Cikin zuciyarsa kuma cike take da tsoro, sanadiyan hakan bai ma san hukuncin da ya kamata ya yanke ba. Ya dinga tunanin kashe mahaifiyarsa ba ƙaramin babban zunubi zai aikata ba, amma tsoron da yake ji wajen ya haukace ko ya mutu shine abin da yake mai yawo. A wannan daren Nazi bai iya yin bacci ba, zuciyarsa cike take da damuwa, ta yaya zan iya yin wannan abin? Kuka yake yi ya dinga faɗa wa kansa haka. Daga nan ne maganan bokan nan ta dinga dawo mai. Kwana 3 suka rage maka Nazi, in baka kawo zuciyar nan ba, to ka sani zaka haukace ko kuma ka mutu. Haka har gari ya waye, Nazi yana cikin damuwa sosai, amma haka ya danne ya dinga nuna wa mutane kamar ba abin da yake damunsa. Har sai da mahaifiyarsa ta fuskanci wani abu yana damunsa. Ta same shi take mai magana, "Ɗana, me yayi abin da yake damunka?" Amma Nazi bai iya faɗa mata gaskiya ba. Girgiza kai yayi, ya ce mata ba komai, kawai na gaji ne. A cikin kwana 2 haka damuwar Nazi ta ci gaba da ta'azzara, inda ya zamanto ko iya cin abinci baya yi. Haka Nazi a koda yaushe da ya samu guri ya zauna, babu abin da yake yi face tunane-tunane. Haka yake tambayan kansa, shin rayuwarsa zai zaɓa ko kuma rayuwar mahaifiyarsa? In ya tuno maganar rasa ta, shi kaɗai sai ya fashe da matsanancin kuka. Amma tsoron ya haukace ko kuma ya mutu ya girmama matuƙa a zuciyarsa. A rana ta biyu, nan ne inda Nazi ya san ba shi da wata mafita, saboda lokaci ba jiransa yake ba, tafiya yake. Ya riga da ya san duk wani hukunci da ya yanke, to ba komowa baya. A rana ta ukun ce, Nazi ya yanke wani ɗanyen hukunci wanda tun da yake bai taɓa tunanin zai yi hakan ba. A lokacin rana ta fara fitowa, Nazi ne tsaye gabansa na matuƙar waɗuwa, hannunsa yana rawa, ga kuma zuciyarsa cike take da tsoro. Shigowa ya a hankali yadda ba wanda zai ji shi cikin ɗakin mahaifiyarsa. A lokacin mahaifiyarsa tana kwance tana bacci. Nazi tsayawa ya yi na ɗayan lokuta a wajenta, zuciyarsa cike take da tsoro. Take ya ƙara tunawa da maganar bokan nan, idan baka kawo zuciyar nan ba, za ka mutu ko kuma ka haukace. Cikin dakewar zuciya, haka Nazi ya ɗauko wuƙa, ya kashe mahaifiyarsa, ya zaro zuciyanta. Bayan ya gama, ya samu guri ya zauna yana ta kuka saboda bai taɓa tunanin tun da yake a rayuwarsa zai yi irin haka ba. Hannunsa yana rawa, ya ɗauka zuciyar nan ya sa ta a cikin tulu. Ya yi da na sanin yin hakan sosai, amma wata zuciyar takan zuga shi, wannan abin da kai daidai ne. Take ya ɗauki tulun nan cikin gaggawa ya nufi wajen bokan nan da shi. Yana fatan bayan asirin nan ya kammalu, komai zai tafi daidai. Bayan ya shigo wajen bokan, ya ɗauko zuciyar mahaifiyarsa a hannu, ya shigo cikin inda bokan nan yake. Ya yi matuƙar razana da abin da ya gani. Wannan bokan ya gani a kwance akan tabarma, kamar bacci yake, amma kuma ba bacci yake ba, ya mutu. Take Nazi ya shiga cikin wata matsananciyar damuwa, saboda mutumin nan da zai ƙarasa asirin da zai zama shahararren mai kuɗi shine ya mutu. Kafatanin ƙarfin gwiwarsa da kuma mafarkinsa take suka wargaje, saboda ya yi biyu babu. Take ya zauna a wajen cikin sanyin jiki, hawaye ne ke biyo masa ta fuskarsa. Wannan ƙoƙon da zuciyar mahaifiyarsa take ciki tana riƙe a hannunsa. Haka ya zauna ya fara tunane-tunanen, to wai me yasa ma na yi haka? Haka ya fashe da kuka yana wata ƙara. Wannan ƙarar da yayi sai da ta karaɗe kafatanin ƙauyen garin. Hankalin 'yan ƙauyen ne ya karkato kansu. Ba su yi wata wata ba suka biyo sawun inda ƙarar take don su ga me yake faruwa. Bayan sun ƙaraso, sun yi matuƙar mamakin abin da suka gani. Nazi ne a cikin jini da ke zaune a cikin matsafan nan, ya sa tulun da zuciyar mahaifiyarsa take a ciki a gaba. 'Yan ƙauyen nan sun yi matuƙar mamakin ganin hakan, saboda ba su taɓa tunanin hakan daga wajen Nazi ba. Ba su yi wata wata ba suka matso gaba domin leƙa cikin wannan tulun don su ga meye a ciki. Bayan sun ga abin da yake ciki, sun yi matuƙar tsorata, take suka fara maganganu a tsakaninsu. Nazi ya kashe mahaifiyarsa, haka wannan abin da Nazi ya aikata ya karaɗe kafatanin ƙauyen nan. Shi ko Nazi da ya aikata wannan abin, ba abin da ya iya yi, face waje da ya nema ya zauna, ya sunkuyi da kai cikin damuwa yana kuka. Ya dinga tunanin babban burinsa ya yi rayuwa cikin jin daɗi, amma yanzu rayuwa ita ce ta juya mai baya. Zunubin da ya aikata ya yi matuƙar damunsa, take ya san cewa ya rasa komai na rayuwarsa. 'Yan ƙauyen nan ba su yi wata wata ba saboda sun yi matuƙar fushi da Nazi abin da ya aikata, saboda tun da suke a ƙauyen ba su taɓa tunanin wani zai iya kashe mahaifiyarsa ba, amma yau gashi ya faru. Sanadiyar abin da Nazi ya aikata, mutanen ƙauyen nan suka ce ba za su taɓa bari wannan abin ya wuce a banza ba, don haka sai an ɗauka mataki. Ba su yi wata wata ba suka ɗauka Nazi aka tafi da shi inda ake yankewa kowa hukunci in yayi laifi. Bayan sun ƙaraso wajen, shugabannin ƙauyen ne suka ƙaraso, waɗanda su ne suke yanke hukuncin daidai da ba daidai ba a ƙauyen. Take 'yan ƙauyen nan suka turo Nazi gaban tsofaffin ƙauyen nan, inda ya tsaya a gaban su ya sunkuyi da kai. Kayan Nazi ɗauke yake da jinin da ya kashe mahaifiyarsa. Ɗaya daga cikin tsofaffin ƙauyen nan ya taso ya zo kusa da Nazi yake tambayansa, "Nazi, da gaske ne abin da aka faɗa na wajen kashe mahaifiyarka da kai?"
Nazi bai yi wata turjiya ba, ya buɗi baki cikin nadama ya ce, "Eh, da gaske ne." Bai rufe komai ba, ya faɗa musu dalilin da ya sa ya kashe mahaifiyarsa tun daga farko har ƙarshe. Ya ce musu ya yi hakan ne kuma ba don komai ba, sai don ya tara dukiya mai ɗanbin yawa. A lokacin da Nazi yake wannan maganar, kafatanin 'yan ƙauyen shiru suka yi suna sauraron sa. Fushin su ƙara ƙaruwa ya dinga yi a duk wata magana da Nazi yake furtawa. Bayan ya gama faɗa musu duk abubuwan da suka faru, kafatanin wajen ya yi shiru na 'yan mintuna, inda kowa da kowa suka dinga yin kallon kallo, saboda 'yan ƙauyen tun da suke ba su taɓa jin irin wannan mummunan laifin ya faru a ƙauyensu ba. 'Yan ƙauyen nan sakamakon fushin da suke ciki, buɗar baki suka dinga yi suna faɗin, ya zama dole a hukunta shi, kowa da kowa haka ya dinga faɗa. Ya zama dole ya biya abin da ya aikata, haka wasu daga cikinsu suke faɗa suna kuka. Tsofaffin ƙauyen nan sun saurari kukan 'yan ƙauyen nan da suka kawo, kuma sun san wannan laifin da Nazi ya aikata ba laifi ne wanda za a ɗaga mai ƙafa ba. Sannan tsofaffin ƙauyen nan sun fuskanci ba abin da 'yan ƙauyen nan suke buƙata face adalci. Shugabannin ƙauyen nan ba su yi wata wata ba, suka fara tattaunawa a tsakaninsu don yanke hukunci, tare da sanin cewa hukuncin da ya kamata su yanke ya kamata a ce ya yi wa 'yan ƙauyen nan daɗi. Kafatanin idanu ya koma kan tsofaffin ƙauyen nan, inda ake jiran a ji irin hukuncin da za su yanke. Bayan sun gama sauraron abin da Nazi ya gama faɗa musu, ɗaya daga cikin tsofaffin nan ya miƙe ya tambaya, "Nazi, waye ya saka ka aikata wannan mummunan tunanin?" Nazi da ke tsaye a wajen yana kuka, take ce wa tsohon nan, "Ɗan uwana ne, shine ya ce zan zama mai kuɗi kamar yadda ya zama. Shine ya ɗauke ni ya kai ni wajen wannan bokan, ya ce in yi duk abin da ya kama zan ga amfanin hakan." Sanadiyar jin wannan magana, 'yan ƙauyen nan sun ƙara shiga cikin wani mamaki, saboda ɗan uwan Nazin nan ya kasance yana ɗaya daga cikin masu kuɗin ƙauyen, kuma yana ɗaya daga cikin wanda ake girmamawa. Ba a yi wata wata ba, dattijawan ƙauyen nan suka sa aka kamo wannan ɗan uwan Nazin. Bayan ya ƙaraso, take gaskiya ta fito. A lokacin da aka tambayi ɗan uwan Nazi abin da Nazi ya faɗa gaskiya ne, da gaske ne kai ne ka sa shi ya kashe mahaifiyarsa domin ya samu arziki? Ɗan uwansa ya matuƙar razana saboda ganin kafatanin 'yan ƙauyen nan suna cikin fushi. Bai iya yi musu ƙarya ba. A take ya faɗa musu, eh, da gaske ne abin da aka faɗa. Da aka matsa mai da tambayoyi, take shi ma gaskiya abin da yake aikatawa ta fito. Yake faɗa musu, da farko yarsa ya kashe, sannan mutane da yawa sun rasa rayuwarsa saboda ni. Cin hakan da mutanen ƙauyen nan suka yi ya yi matuƙar fusata su, ba su taɓa tunanin yadda mutumin na yake da arziki ba, ta hanyar wannan baƙar hanya yake samun kuɗaɗensa. A nan wasu daga cikinsu suka ebo duwatsu suka shirya domin hukunta shi, suka buɗe baki suna faɗin, ya cancanci mutuwa, ya kawo mana baƙin tsafi cikin ƙauyenmu. A cikin dattijawan ƙauyen nan, ɗaya daga cikinsu ne ya dakatar da su, ya ce musu ba za mu kashe shi ba, amma zai biya zunubin da ya aikata. Dattijan nan ya ce zai kawo kafatanin dukiyar da ya tara, duk wani abin da ya mallaka za a karɓe shi, sannan an kore shi daga ƙauyen har abada ba zai dawo ba. Wannan hukuncin haka 'yan ƙauyen nan suka amince da shi, haka suka sa shi a gaba suna kallo ya bar garin ba tare da ya ɗauka komai ba. Bayan hakan ya faru, hankalin 'yan ƙauyen ya dawo kan Nazi, inda suke cewa shi ya kamata a kashe shi. Ɗaya daga cikin tsofaffin ƙauyen nan ya miƙe, mutuwa za ta fi mai sauƙi da irin hukuncin da za mu yanke mai. Idan muka kashe shi, wahalar da zai sha nan da nan za ta tafi. Bayan shugabannin ƙauyen nan sun gama saurara, suka amince da hakan, shi ma suka yanke hukuncin korarsa daga ƙauyen, kamar yadda aka kori wannan ɗan uwan nasa. A maimakon su tura shi makwabtan ƙauyen su, sai suka tura shi can cikin daji inda zai je ya rayu daga shi sai zunubin da ya aikata. Haka Nazi ya je ya koma rayuwa shi shi kaɗai cikin da na sanin abubuwan da ya aikata na rayuwarsa. Tsayawa suka yi suna kallon sa a lokacin da Nazi ya nufi hanyar barin ƙauyen. Haka ya taho cikin da na sani yana tunanin ya san cewa ba zai ƙara ganin ƙauyensu ba har abada. Bayan an gama goran Nazi, take 'yan ƙauyen nan suka zo suka binne gawan mahaifiyarsa. Sun binne ta cikin girmamawa. Sanadiyar wannan mummunan abin da ya faru ya sa 'yan ƙauyen nan ba za su taɓa mantawa da irin wannan abin da ya faru ba. Domin gujewa kar irin wannan abin ya ƙara faruwa, dattijawan ƙauyen nan ne suka fito da sabuwar doka. Daga yanzu duk wanda zai je ya ƙara ganin boka sai ya fara zuwa wajen sarki tukunna. Da wannan sabuwar dokar da suka yanke, a hankali a hankali ƙauyen ya komo cikin zaman lafiya. Kafatanin 'yan ƙauyen nan kowa ya koma harkokinsa na yau da kullum kamar yadda aka saba. Amma labarin abin da ya faru tsakanin Nazi da mahaifiyarsa ya zama darasi ga duk wanda yake tasowa a cikin ƙauyen. To, Allah ya raba mu da aikin da na sani. Wannan shine ƙarshen labarin. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.